Kana sayan litan mai 1,200, an ɗauke hankalinka akan zogalen 200. Maki da fuskan masoya, shugaban ƙasar mahaukata kenan.
Daga kan malaman Izala, malaman ɗarika, malaman Shi'a, babu malamin da baka tsinewa ba.
An bankaɗo asirin Rarara kan waƙar Fatima Mai Zogale. J-Town ya shiga rikicin addini da Baffa Hotoro. Labari da ɗumi a halin yanzu shine an bankaɗo wasu ɓoyayyun al'amura kan wannan waƙa da Rarara yi wa Fatima Mai Zogale. A halin yanzu dai jama'a da dama sun yaba da wannan waƙan, inda suka ce waƙar na da daɗi sannan kuma ta jawo hankalin jama'a, wanda ita kuma wacce aka yi wannan waƙa ta sana a idon duniya. Sai dai kuma ta wani ɓangare wasu da dama sun fito sun yi sharhi inda suke cewa lalle wannan waƙa an yi ta ne domin a ɗauke hankalin al'umma kan irin halin da ake ciki a ƙasan nan na rashin mai da rashin wuta da sauransu, wanda sai mai hankali ne zai gane ainihin abun da abun ke nufi. Sannan kuma baya ga haka, wannan waƙa ta yi sanadiyar rabuwar masoya gida biyu, wato ita dai wannan wadda aka yi waƙa Fatima Mai Zogale da saurayinta sun samu matsala saboda ta ga ɗaukaka ta zo mata. To ma sauraro, kar ku manta, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abubuwan suka kasance. Amma kafin nan ku danna mana sub.
Maki da fuskan masoya, shugaban ƙasar mahaukata kenan. In dai kanka baya ja, ƙwaƙwalwarka ba ta rabawa, wannan lissafin da nake yi ya fi ƙarfinka. Amma in dai kanka yana yi, ƙwaƙwalwarka tana rabawa, wallahi zaka gane wannan lissafin nawa a hannun sauƙi. Duk lokacin da ake so a muku wani abu wanda zai cutar da al'umma, shi kuma zai kawo abin da zai ɗauki hankalinku. A nan ana kashe mana mutane a arewacin Najeriya, ƙarshe ya ce muku arewa na godiya. Aka ce muku za ku sha miya, koriya ta gare ku. Yanzu an kawo muku masifa na fetur, fetur a gidan mai 1,000 da wani abu, amma shugaban ƙasar mahaukata ya ɗauko muku zogalen 200 da shi ya ɗauke muku hankali saboda ya rena wa 'yan arewacin Najeriya hankali. Wannan shine maki mai fuskan masoya. A baku da hannun dama, a asar hannun hagu. Shugaban ƙasar mahaukata kenan, shi ne kaɗai da wannan taken. Da yawa ina magana suna zagi da, amma na san kwakwalwarsu ba irin tamu ba ne, lissafin mu daban, naku daban. Ka ja masa Allah ya isa, domin shi ya hana ka aurenta. In ba don shugaban ƙasar mahaukata ba, da ka angwance angon Fato Mai Zogale. Shi ne ya je ya haɗa ta zogale aka bar maganan ka. Yanzu haka in ba don ya mata wannan waƙan ba, da ikon Allah ina da yaƙinin cewa yanzu da ka zama ango. Saboda haka mu musulmai ne, mun san sanadi. Komai akwai sanadi. Wanda ya hana ka sanadiyan auren ka ya zama na auren ka bai yi ba, shugaban ƙasar mahaukata ne. Ya raba ta da kai, ya haɗa ta zogale. Shine kawai. Ku fito mu faɗa wa juna gaskiya. Duk inda mace take, duk kimanta, duk martabanta, babban cikan kimanta da martabanta shi ne a ce ta yi aure. Babban darajanta a ce ta yi aure. Saboda haka ya mata bakin cikin aure, kai ma ya maka bakin cikin aure. Yanzu haka da kai ango ne. Dan haka ina baka shawara, mafita ɗaya ne, ka jawo shugaban ƙasar mahaukata Allah ya isa. Ka ja masa Allah ya isa, sai kun yi shari'a da shi a gaban Allah, domin kayi niyan aure, kayi niyya, ka faɗa wa kowa, magana ta kan kama, ya zo ya haɗa zogale ya raba ta da kai. Shi ne kawai, ka ja Allah ya isa. Kana sayan litan mai 1,200, an ɗauke hankalinka akan zogalen 200. In ba ɗan Najeriya ba, wa yake wannan haukan? Sufuri ya gagare ka, zuwa gona ya gagare ka, zumunci wajen ƴan uwanka ya gagare ka, amma wannan lokacin da kake cikin wannan bala'in, a lokacin za a kawo maka zogale da shi za a ɗauke ma hankali, tsabar daƙiƙanci. Mu wallahi tallahi sai dai ku zage mu, amma babu wanda zai zo mun da wannan haukan in saurare shi, musamman irin shugaban ƙasar mahaukata. Ina ce muku shugaban ƙasar mahaukata ba ka kula. Duk lokacin da bala'i ya cin muku, a lokacin yake kawo muku abin zai ɗauke hankalinku. Ya kamata a social media ya zama maganar mai ake yi, da tashin hankalin da ake cikin tsadan mai, mai lita 1,200, 1,300, amma ba za ka ji shi a social media ba, ta shi ake ba. Zogalen da za ka je ka ba 200 ka ci shi ake magana. Tsabar hauka da daƙiƙanci irin namu 'yan arewa. Idan ka zo kana magana a dinga zagin kana cin mutuncinka, amma abin da yake damun ku ba shi kuke yi ba. A yanzu ya kamata a ce fetur ne da ko ina ya trending a media, ko za mu samu sauƙi, amma magana zogalen 200 za a baka ci. Maki mai fuskar masoya, shugaban ƙasar mahaukata kenan. In dai kanka yana ja, ƙwaƙwalwanka tana rabawa, wannan lissafin nawa kai ma ya kamata a ce ka gane shi. Amma in dai baka yi, ba za ka taɓa gane wannan maganar tawa ba. Duk lokacin da aka cuso muku bala'i, shugaban ƙasar mahaukata shi zai kawo muku abin zai ɗauke muku hankali. A nan ake kashe mana mutane a arewacin Najeriya. Ƙarshe cewa ya arewa na godiya. Ya ce muku masu gudu su gudu. Ka gaya mun mutum dubu nawa suka gudu suka bar ƙauyensu. Yanzu kuna cikin bala'in fetur, ana shan wahalar mai, ziyara komai ya gagara.
Ya je ya ɗauko muku wani abu mai suna zogale, abinda 200 za ka bada a baka ka cika ƙoshi. Saboda haka da yawa muna magana ba sa ganewa. In dai baka da hankalin zaka tantance gurgun kwado da kwadon da ba gurgu ba, wannan lissafin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka. Saboda haka shugaban ƙasar mahaukata ne da fuskar masoya, amma a ainihin gaskiya maƙiyinka ne, ko kaki ko kaso, wannan magana haka take. Ka shiga.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine J-Town ya shiga rikicin addini tsakaninsa da Baffa Hotoro. A halin yanzu dai rikicin addini ya rincaɓe tsakanin malamai Izala da ɗariƙa, wanda hakan ne ya saka maganganun da Baffa Hotoro ya yi ya jawo Aminu J Town shiga rikicin, inda yake so ya bayyana gaskiyar lamari da kuma abubuwan da ya kamata malamai su kiyaye. Aminu J Town dai ransa ya ɓaci sosai, inda ya ce bai kamata jama'a da kuma malamai su dinga jawo irin waɗannan abubuwa ba. In har mu a matsayinmu na musulmai ba za mu zauna mu haɗa kanmu wuri ɗaya ba, to bai kamata muna zage-zage muna cin mutuncin juna ba. Daga wannan ya kafarta wannan, sai wannan ya aibata wannan, shine kaɗai abin da aka san mu da shi. Ba haɗin kai, aƙidoji sun shigo sun raba kawunan jama'a. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon yadda Aminu J Town ya kora bayanai, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai ai munafiki ne, kai batar da al'umma kake so kai, yaudarar al'umma kake, kana dilmiya su cikin kafirci. Amma ga arne nan tantagariya wanda bai yi kwana ba, ga Inyas nan ya fito ya ce kowa Allah ne, komai Allah ne. A kira mu mana a ce mu karanta.
Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah.
Muguwar cikawa, to ina zancen kuma shahada? A ina ka samo zancen shahada kuma? Ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa, sun mutu cikin abin da ya fi zina. Da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi, gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi.
Za ku iya haɗa mun zama da Ɗahiru Bauchi ko kuma duk wani ɗan iskan shehi da kuke da shi a ɗariƙar Tijjaniya, in tabbatar da cewa an gina ta akan shirka da kafirci?
Wato jama'a, kun san wani abu? Ku yi haƙuri, ba a san mu da zagin malamai ba, ba a san mu da cin mutuncin malamai ba. Kullum abubuwan da muke muna yi ne mu ɗaga darajar malamai kuma mu kare addininmu. Amma ina muku rantsuwa da sunan Allah, ban taɓa ganin tsinanne, ban taɓa ganin ƙidahumi dabban malami a duniya. Ko da ke wannan ba malami bane irin wannan mutumin. Kai kenan babban burinka a koyaushe ka dinga kafirta mutane. Ban taɓa ganin wani mutum ƙwaya ɗaya da yau aka ce gashi ya zo gaban ka ya musulunta ba. Burinka shine kullum wanda suke cikin musuluncin ka dinga fidda su a musulunci, kana kafirta su. Wannan wani irin tsinannen mutum ne. An kira ka muƙabala, ɗan wahala, ka kasa zuwa, sai cika baki kake kana bidiyo a mota. Ɗan kutumar durin kwashege, in kana da gaskiya ka je mana. Babu wani malamin da yake ƙasan nan wanda baka zagi iyayensa ka tsine mai ka ce jahili bane. Daga kan malaman Izala, malaman ɗarika, malaman Shi'a, babu malamin da baka tsine ba. An ce mana malamai magada annabawa ne, kai da wani annabi kake koyi? Jama'a, ku yi adalci. Waye ya taba jin a tarihi wani annabi ne ya zo ya yi da'awa irin ta wannan jahilin mutumin? Wani annabi ne? An ce kana koyi, malamai magada annabawa, kana gadan annabi ne, kana koyi da annabawa. Wani annabi ne ya yi da'awa irin taka? Kai baka taɓa musuluntar da mutane ba. Kai babban burinka shine kullum ka dinga ɗiban musulman kana fidda su, kana mai da su kafirai. Kai kadai ne mai ilimin addini. Dan kutuman bura uba, na tsani wannan mutum ni ba, saboda yadda na tsani wannan mutumin, ko hoto in ina zuwa Hotoro, in naje Kano shege nake, saboda na tsani wannan mutumin. Gani nake kawai laifin ma yan anguwansu ne da basu ci gutsun uwarsa ba. Malamin addinin musulunci, kai da a kullum ake so ɗabi'unka a matsayinka na masoyin annabi a dinga ganin ɗabi'un annabi a jikinka, ka dinga koyi da annabi, ka dinga kiran wanda ba musulmai ba suna shigowa addininka saboda kyakkyawar ɗabi'arka. Amma tsinanne ɗan wahala, kullum ya dai ka dinga kafa hoton mutane an yan maulidi, ka ce wai gwanda mutumin da ya mutu a gun luwaɗi. Astaghfirullah, a'udhu billahi.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa an bankaɗo asirin Rarara kan waƙar da ya yi wa Fatima Mai Zogale, wanda yanzu haka jama'a da dama kuma sun shiga firgici kan dalilin, inda abubuwa a ƙasar nan sun rincaɓe, amma wannan waƙa ta zo ta ɗauke hankalin jama'a, sun ma manta da halin da suke ciki na ƙunci a ƙasar nan.
Kana kun ji cewa J-Town ya shiga rikicin addini da Baffa Hotoro, inda ya bankaɗa bayanai ya kuma ja hankali kan cewa bai kamata musulmai muna haka ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.